Bari mu fara tun daga abin da ya faru na bore da tawaye da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi kamun ya tafi ya ayyana wane ne khalifansa, kuma ya ayyana waɗanda za su biyo baya su ne khalifofinsa. Wannan ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba, duk al'ummar musulmi ta sani, ba kuma zan tsaya in dogon magana a kai ba. An lura ai. To amma sai abin ya canza, sai zama abin ya birkice, aka canza manzan Allah wannan tsarin da ya ɗora al'umma a kai. To daga nan ne matsala ta fara. Matsalar farko daga nan ne ta fara, canza ma manzan Allah abin da ya aza mutane a kai ya tafi ya bar su, da hujjan cewa khalifan da manzan Allah ya ayyana yaro ne, ko kuma ɗan gidan suwana ne, ko kuma abin ta koma 'yar gida, ko dai hujja daban-daban dai, dalilai daban, kowa da dalilinsa. To shi haifar da abin da ya haifar da shi. Ko kowane irin dalili za ka faɗa, sai ka ɗauko daga nan, sai ka ɗauko daga nan. Ojukwu, an san Ojukwu? Ojukwu ɗan tawaye, wasu sun ji sunansa dai, wasu sun san Ojukwu ɗan tawaye, 1967 zuwa da 70. A wannan labarin Ojukwu ake a wannan lokacin a nan ƙasan kenan, wanda ya so ya kafa ƙasan Biafra ko? Yawwa. To shine lokacin da siyasa ta kunno kai, sai ana masa tai na ya zo ya kafa ko fati, ko ya zo ya shiga, ko a yi da shi, ko wani ya ce a'a, shi ba zai yi wannan ba, shi ba zai yi ba. Sai an koma tun can asali, an dawo da Sardauna, an dawo da Tafawa Balewa, an dawo da waccan gwamnatin ta gama tenuwarta, sannan a zaɓi wasu, sannan ya ko zai shiga ya ba da gudunmuwansa. Amma duk gwamnatin za ta biyo baya haramtatta ce, kuma shi baya musharaka a ciki. Sai an dawo da Sardauna da Tafawa Balewa da sauran wa'annan su Zik, su wa'annan duk sai an dawo da su. In aka dawo da su sai su gama tenuwarsu, su gama muddar da aka ɗeba masu ta shekarun da za su yi, sai a zaɓi wasu. To sai ya shiga ko zai takara a cikin wannan, saboda su ne halattattu aka barar da su. Saboda haka duk wanda zai biyo baya haramtacce ne. Wannan a mandikin Ojukwu kenan. Mandikin Ojukwu kenan. To in ka ɗauko wannan mandikin na Ojukwu ka kwatanta shi da wancan, kusan abin guda za ka gani. An lura ai. Gwamnatin Amirul Muminin da Annabi ya kafa, to ita ya kamata a ce tana nan. In ku ba haka nan ba, duk wata gwamnati za ta biyo baya, to irin ta Ojukwu ce, irin magana Ojukwu ke. An fahimta wannan? To ka gani. Sai manzala ya faɗi adadin imamai wanda za su jagoranci al'umma nan har zuwa Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda shine na ƙarshe na 12. Daga aiko manzan Allah zuwa ƙarewar duniya, wannan imamai za su jagoranci al'umma har zuwa ƙarshe. Duk musulmi sun san wannan, karkace mana banda musulmi ne. To sai suka canza ma Annabi, suka yi nasa halifofin. Ba muna faɗa wani abun dan muna jin daɗi bane, ko mu tona maka ma asiri, ko mu soki cikin mu mai kirari, ba haka bane. Ba muna faɗa bane dan muna jin haushin wasu ko kuma waye da sauransu ba. A'a, muna magana ne saboda mu mu san cewa ina daidai take. Don daɗewa akan ba daidai ba bai maida shi daidai. Yawwa, yanzu idan ɓarawo ya ɗauke motar wani, shekara nawa za a yi ta zama tasa? Eh? To, ka gani. In ka ce to ai an girma a kai mutane miliyoyi ana da yawa, sai mu ce a yawa ba hujja ba ne. Walakin akatharan nasu la yaqilu, akatharan nasu la yafqahu. Yawa ba hujja ba ne. In kuma yawa hujja ne, ko kuma daɗewa ana yi hujja ne, to da yanzu shaidan ya zama waliyi saboda ya daɗe akan rashin gaskiya. Haka ne? Da yanzu shaidan waliyi ne. In kuma yawa ne, da yanzu wanda ba musulmi ba suke da gaskiya don sun fi mu yawa. Wanda ba musulmi su suke da yawa, da yanzu su suke da gaskiya. Haka nan ne? Ina hujja take? Yawa, me ka riƙe a matsayin hujja wanda zaka haɗu da Allah da shi? Shine ma'ana, shine addini. Addini kenan. Ga hujja ta, ko mun kankantanta, in dai ka samu nutsuwa ce ita hujja din, khalas.
Mai yawa je ta yawansa. To sai suka kafi, suka canza manzan Allah halifofinsa. Suka yi masa halifa na farko, aka yi ta rigingimu, aka ce abin da yasa aka zaɓi halifa na farko saboda ya jagoranci sallah, manzan Allah bai da lafiya, manzan Allah na kwanci bai da lafiya, ya zo ya zama shi ne limami mai ba da sallah, kamar yadda suka ce. To mukaddara haka nan ne, kuma duk wanda ya ba da sallah kana kwance baka lafiya, idan ta Allah ta kasance, to shi ya kamata ya zama halifan ka kenan, ko wane ne shi, ko haka ne? Amma sun manta cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba wata tafiyar da ya face sai ya yi wakilta wani. Wani lokaci ya ba shi sallah, ya ba wani jagoranci duba gari, wani lokaci ya hada da sallah da duba gari duk a hannun wani. Gashi muna da shi a rubuce. Itimaduhum ala salati Abi Bakarin fi maradin nabiyyi laysa hujja. Dogaran da suka cewa Abubakar ya zama liman, manzo Allah bai da lafiya, saboda haka ya cancanta ya zama shine khalifan mutane, lalle ba hujja ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakiltar da waɗansu mutane a yaƙuƙukan da ya tafi, sannan ya ba su kula da sallah da kuma idara na gari, wato al'amuran ya bihi fi gazwati Badar. Lokacin da manzo Allah ya tafi Badar, to ya bar Abu Lubaba ya zama shine wakilinsa a gari. Sannan wasta amala Ibn Ummu Maktumin ala sala bin nas fil Madina, shi kuma Abdullah bin Ummu Maktum shi ke ba da limanci. Wannan jagora wanda za a zo a iske shi ya warware matsaloli in sun taso, wannan kuma shine mai ba da sallah hamsu salawat, su biyu. To a hankalci, a shar'ance, inda manzon Allah baya nan, wa ya kamata ya zama khalifa manzon Allah? Wanda manzon Allah ya nada baya nan, ko ya nada shi baya nan saboda zai tafiya ta yan kwanuka. To in zai tafiya doguwa kun fa aka ce to yanzu shine halifansa, akwai matsala? Shi fi cancanta. Wannan kenan. Na biyu, gazwatu Bani Sulaim, wani yaki da aka yi na Bani Sulaim. Manzo Allah ya wakiltar da Siba'u bin Arfata al-Ghifari, wa huwa min mashahir sahaba, yana cikin mashahuran sahabbai. Sannan kuma shi ma wa ala salati Ibn Umm Maktum, Abdullah bin Umm Maktum da yake makaho ne, sai aka bar shi shi ya zama shine liman. Wannan liman, wannan shugaba mai kula da al'amura. Lokacin manzo Allah kuma ya kwana 15 ya dawo. Sannan gazwatu Bani Qainuqa, wanda manzo Allah ya tafi shi ma kwana 15 ya je zagaye ga har suka miƙa wuya ga hukuncinsa. Shi ma ya bar Abu Lubaba ibn Abdul Munzir tsawon wannan tafiyar tasa, shine waliyan wa imaman. Yawa, shine gwamna kuma shine liman. Ba nan Ibn Umm Maktum bai shigo ba, shine gwamna, shine liman. To yanzu manzo Allah bayan sai aka ɗauko wannan aka sa shi, an yi, akwai matsala? Ba matsala, saboda dama manzo Allah ya amintu da shi, ya yarda da shi, ya ba shi riƙon gari da addinin mutane. To wannan kenan, gazotu Bani Qainuqa kenan. To sai kuma gazotu Sawiq. Akwai abin da ake ce ma gazotu Sawiq, wanda kafirai suka dinga zubar da guzurinsu na abinci, gari. Ita kuma wanda ya bari a Madina, Bashir bin Abdul Munzir, shi din dai ne wannan Abu Lubaba din, shi aka bari. Kuma a wannan lokacin ba a raba mashi ba, shine mai gari, shine mai ba da sallah. Gazwatu Gadafan da manzon Allah ya tafi, ya bar a Madina, ya bar Usman bin Affan waliyan wa imaman. Usman bin Affan ya zama gwamna kuma lokaci guda imam. Ashe kaga ma shi ya kamata a fara da shi, inda ma haka nan ne bisa wannan ma'aunin ne na ba da sallah, to Usman ya kamata ya zama halifan farko, tunda shi manzo Allah ya ayyana tun farko. Gazwatu Uhud, da aka je Uhud fa, istamala fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina Ibn Umm Maktum. Shi ko Ibn Umm Maktum shi aka bari muddatu giyabihi fiha waliyan wa imaman, shine gwamna, shine liman. Shi kuma aka haɗa masa, duk da cewa shi baya gani, yana da matsalan ido. Gazwatu Hamra al-Asad, Manzo Allah istamala fiha Rasulullah ibn Umm Maktum aidan, shi ma an bar masa gari shi wannan Ibn Umm Maktum. Manzo Allah ya zauna ranar Litinin, Talata da Laraba sai ya dawo. Gazwatu Bani Nadir, manzo Allah ya bar istakhlafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Madina ibn Umm Maktum aidan, shi da aka sake bari muddat giyabi 15 yawm, kwana 15. Gazwatu Zatir Riqa, yaƙin da manzo Allah ya je na Zatir Riqa, istamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi al-Madina Aba Dharr al-Ghifari. Wannan Abu Dharr al-Ghifari shine gwamna, shine liman. Gazwatu Badar Sugura, Badar ƙarama, ana ce mata Badar ta biyu saboda an yi alkawarin cewa za a haɗu bayan an yi wannan Badar ɗin, aka ce to sai baɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Abdullahi bin Rawaha al-Khazraji waliyan wa imaman, gwamna liman lokaci guda, wato wuka da nama. Wato fi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah ya bar duniya wa akathar haula ahya, duk wa'annan da yawan su suna nan raye. Kaga ɗaya kamata a ce to ai wannan shi manzon Allah in dai tafiya su yake bari waliyan wa imaman, saboda haka su ya kamata su wuce. Amma ba haka akai, haka akai ba haka akai ba. Sai aka je aka yi rigima tuko, sannan aka bayan an yi bayan fage da wa'annan mutanen su Abu Ubaida, wanda shi aka ce zai zama na farko bisa yarjejeniyar da aka yi, har aka rubuta takarda aka ba shi ya ajiye a hannunsa, shine sakataren kwamiti din. Daga Abu Ubaida sai na biyu, sannan sai na ɗaya biyu, sai kuma na ɗayan na uku ya zama shine na ɗaya, shi haifar da rigima. Ana ce masa aminu hadhihi al'umma, amintaccen wannan al'umma, saboda shi ya san me aka kulla. An fahimci wannan magana? To da sallan da shi khalifa na farko ya ja ita ce hujja akan zamansa khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da wa'annan su suka fi cancanta, ba shi ba, saboda shi sau ɗaya ya yi, kuma manzan Allah na raye, kuma manzan Allah yana nan, ba barin gari ba. An lura ai. Sannan kuma tare da sun san cewa abu ne wanda yake mashahuri tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya, manzo Allah ya yi magana al-khulafa min ba'di 12 kanu qaba'i bani Isra'ila, kaman zababbun wakilan banu Isra'ila su 12 ne, 12. La yazalu hadha al-amru azizan ma waliyahu 12 imaman. Ma daman imamai 12 sun jagoranci wannan addinin, to zai zama buwayayye gagararre. Kulluhum min Quraish, dukkan su daga Qurayshawa ne, dukkan su Qurayshawa ne. Ta yi wa mutum ya ce to ai halifofin nan guda huɗu yau, to kuma ma wani illa shine sai suka takaita halifofin suka zama huɗu maimakon 12. Shi annabi ya ce 12, su sun ce huɗu. To wanne ne daidai cikin biyu? Wannan sun ce halifofin annabi huɗu ne, wannan sun ce annabi ya ce 12 ne. To ciki wanne ne? Mafi yawan al'umma, mafi yawan al'umman musulmi sun tafi akan huɗu ne, shi ko annabi ya ce 12 ne. To yawa za ka bi ko kuma magana manzan Allah? Magana manzan Allah za ka bi ko yawa? In yawa za ka bismillah ga sunan inna rididi. Kulluhum min Quraish, dukkan su Quraisha. Ta yi kace to ai su ma duk Quraishawa ne. Eh, haka nan ne. Amma akwai inda ya ce kulluhum min bani Hashim. Ka gaya man ɗayan su wanda Banu Hashim ne shi, in banda Imam Ali, shine ba Hashimi. In kuma ka ce ai su ma duk Hashimawa ne, sai mu ce to manzo Allah ce kulluhum min wuldi Fatima, duk 'ya'yan Fatima ne in banda Ali. To waye dan Fatima? Wa Fatima ta haifa cikin su? Manzo Allah ya faɗaɗa ya ce kulluhum min Quraish, sannan ya matse su ya takura ya ce kulluhum min bani Hashim, sannan ya tace ya ce dukkan su 'ya'yan Fatima. Manzo Allah ce na bar muku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba, littafin Allah da itirati ahlul baiti, iyalan gidana.
Ma in tamassaktum bihi, in kun riko. Me ma'anar riko da ahlul? Kamar da kake riko da Qur'ani, riko da Qur'ani kake yi kawai haka nan ka ɗauka ka gani ka aje, ko son Qur'ani kai kake yi, ko so da aiki, so da aiki da biyayya. To su ma haka. Sannan ya ce kuma iyalan gidana kaman jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, marrakiba fiha naja, wanda ya hau ya tsira. Wa man takhallafa, wanda kuma ya tsaya baya, gari wa halaka aw halaka, zai nutse a cikin rigingimu. In dai baka kama Ahlul Baiti ba, to rigima za ta halba ka cikin, ta kai ka salafiya, ta dawo da kai wahabiya, ta tura ka Boko Haram, ta dawo da kai wane kaza ISIS, kai ne ko ina ta yi bal da kai. Ka tafi kana shakku, kana shakkun abin da kake, baka da yaƙini. Wannan hadisai ba sai mun ci ga daga inda suke ba, kowa ya sani, da ka faɗa an sani. Dukkan su hadisai ne na malaman sunna manya. Shine kuma shi alin nan da manzon Allah ya ayyana, ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Kai matsayin Haruna kake wurin Musa. Me matsayin Haruna wurin Musa? Wazir, mataimaki. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Sanannen hadisi. Wa man arada al madinata falyatiha min babiha. Wanda ke so ya shiga gari ya zo ta ƙofar gari. Idan mutum ya zo ta bayan gari ya zo nan shi yawa, wato a gani shine Aliyu ma al-haqq wal haqq ma Ali. Ali na tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Kai ba wani ma wuri manzo Allah sai ya ce gaskiya na juyawa inda Ali ya juya. Ba shi ne ke cewa ina gaskiya in bi ba, shi ne in yi bi sai gaskiya ta bi nan. To kaji. Sannan ya ce Aliyu ma al-Qur'ani wal Qur'anu ma Ali. Qur'ani na tare da Ali, Ali na tare da Qur'ani. Man kuntu ana maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Gashi nan, gashi nan. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan wilaya din da aka ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, hiya nafsuha allati qalladaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Ali. Ita ce nafsin abin da manzo Allah ya rataya ma Ali, ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Lokacin da ya kusa barin duniya kenan. Wanda kuma duk ya ɗauka halifofi guda huɗu ne, to ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ko dai ma annabi ƙarya, ko da gangan, ko cikin jahilci, don manzon Allah bai faɗa ba, bai taɓa faɗa wannan ba. Kai ko da ma hadisi rarrauna babu, kai ko mawdu'i na ƙirƙirarren hadisi ma babu, ko ya ma annabi ƙarya, ko bai san ma waye annabi ba, bai san darajar da matsayinsa a wurin Allah ba, ba zai fita daga cikin ɗayan ukun nan ba. To shikenan, mun sosa wannan ƙurjin, mun fashe shi, na jin yayi ruwa. Mu ƙyale shi haka nan da sauran magana, amma dai mu ƙyale shi haka nan, sai a je a ta sa magani, a ta zuba magani. Wannan ƙurjin mun huje shi, kuma ga alama yayi ruwa ko, to sai a je a nemi magani. To wannan yana daga cikin shubuhohi waɗanda suka ɗauke mutane daga koyarwar addinin musulunci ta asasi, suka maida su kan rigingimu. Kuma ba a gyara kuskure da kuskure. Tun wannan kuskuren na farko da aka yi, aka yi ta ƙoƙarin face-facen kurakuran, har yau kuskuren ya ƙi gyaruwa, saboda ba a magance kuskure da kuskure. Wannan kuskure da aka yi na farko ɗin nan, aka canza manzan Allah wanda ya ayyana, bayan kuma duk wannan da aka, dukkan wanda suka taru suka zaɓi halifan sunnan, duk sun yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Gadir Khum, cewa sun yadda da naɗin da manzan Allah ya, har ma sun sa hannunsu cikin hannun Ali sun mubaya'a da shi. Har ma ɗaya daga cikinsu ya ce bakhin bakhin laka yabna Abi Talib, asbahata maulaya wa maula kullu mu'min wa mu'mina. Maraba marhaba, ina taya ka muna, congratulations, ka zama kai ne shugabana, shugaban muminai, Shugaban kowa da kowa. Amma kuma ya zo ya zama shine khalifa kuma bayan haka. To shikenan, duk dai wannan kamar yadda muka ce mun matse wannan kurjin, bari mu je wurin kurji na gaba. Kurajen da yawa.
محمد وآل محمد.